Kalaman shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Alhaqqu Human Rights and Social Justice Organization, Said bin Usman, da ke cewa ƙungiyar za ta ɗaukaka ƙara domin nemo wa malamin nan Abdul Nasiru Kabara haƙƙinsa kan hukuncin kisa da wata kotun shari'ar musulunci ta yanke masa a nan Kano ta hanyar rataya, ya harzuka wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar a nan Kano.
Muna son shaidawa al'umma cewa duba da hukuncin da wannan kotun ta yanke jiya Alhamis, mu wannan ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ba mu gamsu da wannan hukunci ba, ba mu gamsu cewa a rataye Malam Abdul Jabbar ba, a ƙwace littattafansa, a ƙwace masallatansa. Ba mu gamsu da wannan hukuncin ba. Yana da right kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da right ya canza addini ko kuma ya shiga cikin wata aƙida ko ya fita daga wata ya shiga wata ko ya fita daga wani addinin zuwa wani addinin ba tare da an ce yau za a kashe shi ko kaza ko wani abin da ya kama da wannan ba, matuƙar shekarunsa sun kai lokacin da ya mallaki hankalinsa.
Shugaban ƙungiyar na ƙaramar hukumar Dala, Hafiz Sunusi Sanka, ya barranta kansu daga waɗancan kalamai da ya ce ba da yawunsu shugaban ya ambata waɗancan kalamai ba.
Ni a matsayina Hafizu Sunusi Sanka, coordinator na ƙaramar hukumar Dala, ba ma goyon bayan ɗaukaka ƙara da National Chairman Sa'id bin Usman ya zo ya yi, saboda haka mu muna tare da hukuncin kotu, kotu mai adalci, kuma wannan kes ɗin alhamdulillah an yi shi yadda ya kamata. Da ni da sauran magoya bayan wannan hukunci mu 19 a jihar Kano ba ma goyon bayan National Chairman Sa'id bin Usman akan wato ainihin maganar ɗaukar ƙara.
Abin jira a gani dai shine ko ƙungiyar za ta ci gaba da ƙoƙarinta na ɗaukaka ƙara a madadin malamin ko kuma a'a. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.